Survival Fund na ci gaba da kiran mutane domin tantancewa waɗanda za a biya su waɗanda suka cike tsarin Survival Fund. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Kada ka manta, idan wannan zuwan ka ne na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi like akan wannan bidiyo. Kamar yadda kuka ji na faɗa, Survival Fund suna ci gaba da kiran mutane. To kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya Survival Fund sun ƙirƙira mutane kuma sun fara tura wa wasu kuɗinsu, musamman waɗanda suka cire cike tsarin Guarantee of Take, wato tsarin Survival Fund na mutane ɗaiɗai wanda ake ba da 50,000. To duk wanda ya san ya cike wannan, to kada ya nisa da wayarsa, domin idan ba ku manta ba, a baya mutane da dama an kira su, sannan kuma an yi verifying ɗinsu, an tambaye su abubuwan da ya kamata, kuma daga bisani an biya su kuɗinsu. Haka zalika a yau, ko kuma in ce daga jiya zuwa yau, sun ci gaba da kiran mutane. Saboda haka duk wanda ya san ya cike wannan, to kada ya nisa da wayarsa ko kuma ya kashe wayarsa. A kowane lokaci zai iya jin kira, domin yana da kyau a ce lokacin da suka kira ka, ka amsa kiran, sannan kuma sun maka tambayoyin da ya kamata ka ba su amsa. Saboda haka in har ka san ka cike ko kana ɗaya daga cikin wanda suka cike Survival Fund, to ko baka yi receiving na calling ba, wato baka karɓi saƙon kira ba, to yana da kyau ka ci gaba da jinkirtawa, sannan ka ci gaba da sa ido har kiran ya shigo, saboda suna ci gaba da kira. Duk da dai ko da sun kira ba su ɗaga ba, sun san ana iya samun matsalan ko kana caji ko baka kusa da wayan, hakan ma suna iya turowa da kuɗin. Amma son samu ne a ce idan suka kira ka sun same ka. Saboda haka muddin ka san ka cike, to ka ci gaba da sa ido har kiran ya shigo. Lambar da suke kiran mutane ita ce kamar haka, ga ta nan kuna ganin ta, 07004000500. Wannan ita ce ɗaya daga cikin lambar da suke kiran mutane. Saboda haka da ka ga kira daga wannan lambar, to Survival Fund ne muddin ka cike, sai ka tsaya ka karɓa kiran, sannan kuma ka saurari abin da su tambaye ka, sai ka ba su amsa. Ga waɗanda suka cike kuma aka sa musu sunayen kamfani da sauransu, to sai su yi ƙoƙari su gano kamfanin da aka sa musu, kada an kira su kuma an tambaye su kuma ba su samu dama sun amsa daidai ba. Hakan zai iya ba da matsala. To Allah Ubangiji ya taimaka waɗanda ba su samu kiran ba ko kuma ba su samu damar cikewa ba, Allah ya kawo wata damar wanda za a sake cike wasu tsare-tsaren wanda ma suka fi wannan. Allah ya sa mu dace.